Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da ƙara kasancewa da mu, sannan barkanku da ƙara saduwa a cikin tashar mu ta Jarumai TV. A yau ma muna ɗauke da jerin jaruman Kannywood mata da maza waɗanda suke wasu sana'o'in bayan harkar fim, wato harkar Kannywood, wanda ba kowa ne ya sani ba. A cikin wannan bidiyo za mu kawo maka wasu, ko kuma mu ce kaɗan daga cikin jerin jaruman Kannywood da muka zaƙulo maka kaɗan, wanda za mu bayyana maka sana'ar da suke yi bayan harkar fim da suke gudanarwa a halin yanzu, wanda jaruman mun kawo maka jarumai ne kusan guda 10 a cikin wannan bidiyo namu. Amma kafin mu je kan jaruman namu, idan wannan yana ɗaya daga cikin zuwan ka wannan chata mai albarka na farko, Jarumai TV, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribing da comment akan maganganun da muka faɗa a cikin wannan bidiyo. Ba tare ɓata lokaci ba, muna kan jaruma ta farko, wato jaruma mai suna Maryam Yahaya.
Maryam Yahaya dai fitattar jaruma ce kuma sananna a masana'antar Kannywood, wanda za mu iya cewa ɗaiɗai wanda bai santa ba a masana'antar Kannywood. Kai, idan ma baka san Maryam Yahaya ba, sai dai in wato fina-finan Maryam Yahaya ne baka kalla. Maryam Yahaya dai fitatta ce kuma shahararriya a masana'antar Kannywood, wanda ta yi fina-finai daban-daban kamar irin su Maƙota, Mijin Biza, wato da kuma Mijin Yarinya, da kuma Garwashi, da kuma wato Ɗan Jarida. A halin yanzu dai Maryam Yahaya, wacce aka fi sani da Maryam Yahaya, tana wato gudanar da harkar atamfofi da shaddoji da kuma yadiddika a Royal Plaza, wanda take sai da kayayyakin mata. Sai jaruma ta gaba, wato Hafsat Idris. Hafsat Idris ita ma fitatta ce kuma shahararra a masana'antar Kannywood, wanda ɗaiɗai ba wanda bai san wato Hafsat Idris ba. Hafsat Idris a halin yanzu tana da shekara 40 kuma ta taɓa yin aure. Ta yi fina-finai irin su wato Ɓarauniya da kuma wato Kalan Dangi, Manyan Mata. A halin yanzu za mu iya cewa jarumar tana sai da jakukkuna ne da kuma abaya da huluna da dai sauransu da jallabiyoyi. Bayan haka ita ma shago gare ta inda take gudanar da waɗannan kasuwancin nata a bayan fage, bayan harkar fim da take yi a masana'antar ta Kannywood, wanda ita ma tana da wata tasa sana'ar kamar yadda muka bayyana maka. Sai kuma jaruma ta gaba ba tare da ɓata lokaci ba, wato jaruma mai suna Maryam Booth. Maryam Booth ita ma fitatta ce kuma shahararra a masana'antar Kannywood, wanda za mu iya cewa ɗaiɗai wanda bai san Maryam Booth ba a masana'antar ta Kannywood da kuma Nollywood baki ɗaya. Jarumar tana da shekara 30 a duniya a halin yanzu. Ta yi fina-finai da dama irin su Tsakaninmu, Rariya, Kar Ki Manta da Ni. Ita ma tana da shago wanda take sai da huluna da shiddoji da turaruka da yadiddika. Ita ma shago ta buɗe ƙatoto, kuma mu ce katafare, wanda take gudanar da waɗannan harkar kasuwancin nata a bayan fage. Domin kuwa in ba ku manta ba, Maryam Booth jaruma ce da ta shiga masana'antar Kannywood tun tana ƙaramar yarinya, wanda sanadiyar mahaifiyarta wato Zainab Booth, inda ta shiga masana'antar ta Kannywood kuma take taka leda da taka rawar gani. Sai jarumi na gaba, wato jarumi mai suna Dadi Hikima. Dadi Hikima fitacce ne kuma shahararre a masana'antar Kannywood, wanda idan ba ku manta ba, fim ɗin da ya fara ɗaga Dadi Hikima a masana'antar Kannywood shine fim ɗin sa wato na A Duniya. Fim ɗinsa kenan na farko da ya fara fito da shi. Dadi Hikima dai likita ne, yana da shagungunan magani daban-daban daban-daban, kuma yakan je asibitoci daban-daban, yana shiga asibitin Murtala da kuma asibitin Ado Bayero, inda yake gudanar da ayyukansa. A taƙaice dai Dadi Hikima za mu iya gaya maka cewa likita ne bayan harkar fim da yake gudanarwa, kuma yana da nasa shagungunan, ba ma shago guda ɗaya ba, wanda yake zuwa ya treatment, ya zauna a matsayin shine likita, wanda shagon shine ya buɗe nasa na kansa inda yake gudanarwa daban-daban a cikin garin Kano. Tom, a taƙaice dai shi ma Dadi Hikima bayan harkar fim da yake gudanarwa yana da tasa sana'ar a gefe wacce yake wato gudanar da ita. Sai jarumar mu ta gaba ba tare da wata lokaci ba, wato jaruma mai suna Maryam Amal Umar. Jaruma mai suna Amal Umar fitatta ce kuma shahararriya a masana'antar Kannywood. Jarumar tana da ƙarancin shekaru, domin kuwa a halin yanzu za mu iya cewa an haife ta ne a shekarar 21 ga watan Oktoba na 1998, wanda a halin yanzu take daidai da shekara 25 cif a duniya. 'Yar jihar Katsina ce kuma ta yi fina-finai daban-daban kamar su wato Don da kuma Allura Cikin Ruwa, sai kuma shirin fim ɗin Sarki Goma wato na Hafiz. Jarumar tana sai da kayan cosmetic ne.
Wanda za ka ga a fejinta da ke Instagram tana yawan posta wato yanayin sana'o'inta da kuma abubuwan da idan kana so za ka iya mata magana nan take ka sayi kayanka in ka je gurinta. Sai jarumi fitacce kuma shahararre mashahuri wanda an sani sosai a masana'antar Kannywood, wato Musa Mai Sana'a. Musa Mai Sana'a dai fitacce ne, fitaccen jarumin barkwanci ne a masana'antar Kannywood, wanda za mu iya cewa an san shi kuma ya sanu a masana'antar ta Kannywood. In dai harka ce ta a baka dariya a cikin fina-finai a masana'antar ta Kannywood, Musa Mai Sana'a a halin yanzu shine a kan gaba. Ya yi fina-finai da dama irin su Kunnen Ƙashi, Mai Nasibi, Jaruma. Kuma fitaccen jarumi ko mu ce shahararre mashahuri wanda yake ya sanu a masana'antar Kannywood, yana ɗaya daga cikin jerin fitattu kuma shahararrun da suka daɗe suna gwagwarmaya a masana'antar Kannywood, domin kuwa an ɗabbaga harkar Kannywood tare da Musa Mai Sana'a, wanda a halin yanzu yana ɗaya daga cikin masu faɗa a ji a kaf Kannywood, domin kuwa duba da yanayin girmansa da yanayin yadda ake basa girma da daɗewar da ya yi a masana'antar Kannywood. Kuma Musa Mai Sana'a darakta ne kuma producer ne a masana'antar ta Kannywood, wanda idan ba ku manta ba a baya-baya ya taɓa buɗe nasa kansa da kansa kamfaninsa, wato Mai Sana'a Entertainment, motoci yake siyarwa. Sai jaruma ta gaba, wato jaruma mai suna Nafisa Abdullahi. Jaruma Nafisa Abdullahi fitatta ce ita ma shahararriya a masana'antar Kannywood fiye da tunanin mutum, domin kuwa tana ɗaya daga cikin waɗanda suka shahara a masana'antar ta Kannywood, an san su sosai fiye da yadda ba a tunani. Nafisa Abdullahi dai Kannywood da kuma Nollywood za mu ce baki ɗaya. Nafisa Abdullahi 'yar jihar Plateau ce da ke Jos a ke faɗin Najeriya. A halin yanzu za mu iya cewa Nafisa Abdullahi an haife ta ne a shekarar 23 ga watan Janairun 1991, wanda a halin yanzu take da shekara 33 cif cif a duniya. Domin kuwa ta yi fina-finai daban-daban a masana'antar Kano irin su Ya Daga Allah, sai kuma shirin fim ɗin Sai Wata Rana, sai Kalamu Wahid. Ta yi karatunta ne a University da ke Jos, sai ta koma kuma inda ta yi karatu a London. Ta yi karatu a London bayan kammala karatunta da ta yi a wato Jos, inda a halin yanzu ta koma karatu a ƙasar America. Jaruma dai mai suna wato Nafisa Abdullahi, sana'arta shine cosmetics, kayan kwalliya, inda take sayar da su a wani katafaren shagonta wanda take gudanarwa a ƙasashen waje. Domin kuwa fitatta ce shahararriya wacce kowa ma ya santa, musamman ma a kafafen sada zumunta na Instagram. Domin kuwa jaruma ce da ta daɗe a masana'antar Kannywood, wanda kuma ta yi wani fim da ya ƙara fito da ita a masana'antar. Babban fim ɗin da ya fara haska Nafisa Abdullahi shine shirin fim ɗin Sai Wata Rana, wanda daga bisani kuma ta shiga Labari Na, Labari Na ƙara haskako da darajarta da kuma kimarta. Mun gode, ka sa mana a comment section idan kana da magana a.